Wasu amsoshi da za mu amsa dangane da wato mafarkin jima'i, saduwa kenan tsakanin miji da mata a mafarki. Mace tayi mafarki tana mijinta yana saduwa da ita, sannan kuma tayi mafarki mijinta yana saduwa da ita ba ta inda ake haihuwa ba, sannan tayi mafarki yana saduwa da ita a gaban mutane, ko tayi mafarki yana saduwa da ita tana al'ada. Saboda haka wannan shine amsoshin. Ko tayi mafarki yana jima'i da ita amma jima'in bai kammala ba. Wannan shine amsoshin da za mu amsa a cikin wannan bidiyo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajen Ibnu Sirin rahimahullah, mace tayi mafarki mijinta yana saduwa da ita, wannan mafarki ne mai kyau na bushara, ma'ana soyayya zata ƙara ƙulluwa tsakanin su da ƙauna. Sannan kuma zai iya yiwuwa wani abu da take kwaɗayi take so ta cimma zata cin masa. To wannan amma da sharaɗi idan suna yin wato jima'in cikin son juna da ƙaunar juna. Amma idan ta ga wato suna saduwa amma kuma ita bata cikin farin ciki da hakan, to wannan yana nuna cewan wato tana da ƴan matsaltsalu na rai, wanda kaman abunda ya shafi ko fushi ko damuwa ko wani abu dai da yake cikin zuciya, damuwa ta zuciya wadda ba a fili take ba, kamar yadda yake nuna kaman akwai matsaltsalu a tsakanin ta da mai gidan. To amma idan suka yi jima'i har ta kai ga yana wato biyan buƙata, ruwan halitta yana fitan masa, to wannan yana nuni ana miki bishara da cewa zai miki wata hidima ta kuɗi, misali zai kashe miki kuɗaɗe sosai da sosai. Wannan shima wato yana da kyau kenan. To wannan sai na biyu shine miji yana saduwa da ke amma kafin ya kammala, to wannan yana nuni kaman bai kammala ba, to kaman zaki nemi wani abu ko kina so ki cimma wani abu wanda kuma wannan abun da wahala a cin mishi. Da wahala a cin mishi wannan abun. Ko kuma ace shi mijin yana da kamar riƙe hannu kenan, yana da ɗan rowa wa ahalin gidansa. Wannan duka yana nuna haka. To sannan shi kuma jima'i ba ta gurin haihuwa ba, ta inda shari'a ta haramta, wannan kam ba'a son sa. Wannan bai da kyau. Idan aka ga haka ayi maza-maza ana farkawa ayi abunda shari'a tace, ayi tofi hannun hagu sau uku, a nemi tsari da Allah daga sharrin wannan mafarki. Idan za a cigaba da bacci a canza kwanciya, in a ɓarin dama ake a koma ɓangaren hagu, sannan kada a gaya wa kowa, sai ayi shiru. Abunda za a yi kenan, sai ayi shiru ayi addu'a, ko mai fassara ko ni kar a kirawo a gayawa, ayi shiru kawai a wuce gurin. To sannan mafarkin jima'i da mijinki a gaban mutane, to wannan yana nuni cewan sirrikan ku na aure suna fita, ko ke kina fitarwa ko kuma shi yana fitarwa. Inda wani da kike ganin ko wata da kike ganin kin amincewa kina gaggaya mata sirrin zamantakewa, to wannan al'amari yana fita. Yana fita. Saboda haka ba'a son haka sam sam sam. Ko kuma hakan yana nuni cewa wasu mutane suna shigowa cikin rayuwarta, shigowa wadda take mai yawa haka. Saboda haka ala ayyi halin ace anyi tsiraici a gaban mutane, to wannan yana nuni cewan wasu abubuwa wanda suke ɓoyayyu suna fita. Wasu abubuwa ɓoyayyu suna fita. Har ila yau shima jima'i, miji yayi jima'i da ke a mafarki kina mai haila, to wannan shima ba'a son Wannan mafarki yana nuni zuwa haikewa manya-manyan zunubai da manya-manyan laifuka, ayyukan dai da ba su kamata ba. Ya kamata shima a ɗau matakai a kai. Wannan kenan. A taƙaice bayani kenan dangane da waɗannan amsoshi insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.